Dukkanin alamu dai 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane sun dawo ayyukansu a Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, inda suke cin karensu babu babbaka. Wasu jama'ar yankin sun bayyana wa wakilinmu cewa kwanaki 9 'yan fashin suka kwashe suna tare hanya har suka yi awon gaba da mutane, al'amarin da ya tilastawa direbobi canza hanya a halin yanzu. A baya hankulan mazauna wannan yankin ya kwanta, amma a yanzu 'yan fashin daji sun hana su sakat, kamar yadda wani ya zanta da wakilinmu. Mutumin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida wakilinmu cewa babu ranar da masu garkuwa da mutane ba za su fito ba su ɗauki mutane a hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Ya ce kasancewar akwai shingen jami'an tsaro a hanyar Kaduna zuwa Burukum da kuma Burukum zuwa Udawa da kuma Udawa zuwa Kuriga. Shingen jami'an tsaron na da tazara tsakanin kowace shinge. Wannan shi ne ya ba wa 'yan fashin damar fitowa domin su tafi da matafiya kuma su kai farmaki. 'Yan fashin dajin sun yi garkuwa da aƙalla mutane 44 a kwanaki 9 da suka shafe suna fitowa a jere. Wani direba ya koka game da yadda masu garkuwa da mutane suke tilasta musu canza hanya. Direbobin sun ƙauracewa hanyar gaba ɗaya saboda bin hanyar ya iya zama tashin hankali da barazana ga rayuwarsu. A ranar Asabar da na bi hanyar, ɓarayi sun tare hanyar sun kuma kwashi aƙalla mutane 20, a cewar wani direba da ya zanta da wakilinmu. Shi ma wani direba mai ɗaukar fasinja ma'abocin bin wannan hanya ta Birnin Gwari ya ce a baya kusan a kullum suna bin wannan hanyar, amma a yanzu al'amuran tsaro sun sa sun dakata. Yanzu a kullum muna cikin fargaba saboda masu garkuwa da mutane sun rufe wannan hanya, da ƙyar muka tsallake rijiya da baya, a cewarsa. Hanyar dai Birnin Gwari ta zama wata cibiya ta hada-hada da sace mutane wanda 'yan fashin daji kan ci karensu ba babbaka. Duk da a kwanakin baya an ɗan samu sauƙi, sai dai a yanzu za a iya cewa abin ya dawo baya.